Ya hana abu, to kai ƙoƙari ka bari. Wato akwai abubuwa da manzon Allah ya ta jan kunnen mu da su, waɗanda manzon Allah dukkanin karantarwar manzon Allah za ku ga tana zagayawa ne akan abubuwa guda biyu, ko dai ya tsoratar ko ya kwadaitar. Manzon Allah ya yi ta umurni gare mu cewa duk abin da ya zo da shi mu riƙa, abin da ya hane mu mu hanu. Har manzon Allah cikin hadisi sahihi, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin, manzon Allah ya ce ni'matani maghabunun fihi ma kasirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu, magabunun fihi ma kasirun minan nasi, ana ƙwaruwar mutane zai yawa a cikin waɗannan ni'imomin. Ni'imomi guda biyu zai yawa ba su amfani da wannan dama. Menene ni'imomin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sihhatu wal faragu. Lahiya da lokaci. Allah ya baka lahiya, ya baka dama. Yanzu da kake ganin ka matashi kana iya ragawa da gudu, yanzu ya kamata ka yi amfani da dama ka kai qiyamul laili. A ga cewa zuwan ka wurin karatun addini lokaci ne kabba addini mai yawa. Amma don Allah haka muke? Galibin mu yanzu mutum ya hi kula da waya ce sama da alqur'ani. Wallahi abin kunya na ranar alkiyama Allah ya ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A baka littafi kana karantawa a esco file ɗinka na chatting ya hi file ɗinka na karatun Qur'ani. Akwai matsala ko ba matsala? Da yawa zaka ga mutumin da yana iya karanta kowace irin wasiƙa an ka turo mai da turanci da mi duk yana iyawa, amma ko bai iya karatun Qur'ani ba. Da yawan mu in an ka turo muna wani message, abin da baka gane ba sai kayi ƙoƙarin ganin ga wata kalma ta turanci ban gane ta ba, wani da Allah fassara min ita, turo min, yi min bayani. Amma ga manzon Allah ya zo da sako shekara 1400 da ƙari, baka gane komai ba kuma baka tambaye kowa ba. Kullun ta haka Allah dai shi kai mu aljanna. Allah yana kai mu aljanna haka nan. To magabunun fihi ma kasirun minan nasi as-sihhatu wal farag. Dama duk tsohon da ka gani yayi zama sadda babu harin gashi ga huska tai tar yake yadda kake, yanzu kuma ya zama mi? Ya zama tsoho. Wannan damar in yayi amfani da ita, yayi amfani da ita. Don haka sai mu gyara imanin mu, mu gyara aqidar mu, mu gyara halayen mu. Ɗabi'o'in da muke da su na hasada, na ƙiyayya, sai ka yi ƙoƙari. Kowa yana da irin wasu abubuwa, ɗabi'u da ya san ba masu kyau na ba, sai ka wanke zuciyarka, zama baka ƙiyayya da kowa, zama baka hasada kowa, zama baka jiran sharri ya samu kowa, yi fatan alkhairi ga kowa, kai ko sai Allah ya banka ma alkhairi. Allah ka gyara muna aƙidodin mu. Abu na gaba da zan ƙara shine abubuwan da jami'an tsaro ke ƙoƙari. Tsakani da Allah jami'an tsaro suna samun nasarori, musamman idan ka ɗauki Katsina, Zamfara, Sokoto, a cikin 'yan kwanakin nan ana samun nasarori. To tunda in sun samu rashin nasara muna magana mu haɗu inda illa take, ya kamata in sun yi nasara mu yi mi? Ya kamata mu yaba. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suke ba da lokacin su su shiga dazukka su yi faɗa da 'yan ta'adda, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Abinda muke cewa wannan ƙwazon da suke yi, to mu ƙarfafa su da addu'a, don ba wayon su na ba, ba ƙarfin su ba ne, ba wai ƙarfin makamin da aka gare su ba ne, addu'ata da ake cikin sujuda ana roƙon Allah. Sai kuma mu ce hukumomi su ma su yi abin da ya dace. Mun ga abin da mai girma gwamna yayi a jihar Sokoto, mun ga shekaran jiya an ɗauko wasu mutane daga daji, mai girma gwamna ya rarraba musu naira 100,000, kuma shi ma a sanata ya ba su 100,000. Wannan abin abu ne mai kyau, muna roƙon Allah ya saka ma gwamna da alkhairi. Shi ma sanata da yayi wannan, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. To wannan yasa ya kamata ku lura, tunda in an samu nasara, mu ɗauka jihar Sokoto, in an samu nasara ana cewa mai girma gwamna yayi ƙoƙari an samu nasara, mi zai hana in an samu matsala mu ce mai girma gwamna ya gaza? Yadda muke cewa yayi ƙoƙari abin da ya taimaka ma bayan Allah da an ka ɗauko a kai su asibiti, haka in an samu matsala abin da ka nuna muku haka yanzu tsakaninku da Allah, maganganun Murtala Bello suna fa'ida ko ba su fa'ida? Murtala Bello ka wa shugabanni allura, musamman jihar Sokoto, mu tsakuro gwamna yana cikin gwamnan hawa ya kasa kwana. Ƴan maganganun ga da kuke gani suna Allah ka sa mu albarka, shi yasa kuka jan hasada ta zaburo mu wasu. To amma abin da muke cewa awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izzan alayya karim. Sai in ce duk sadda kuje yayi ziza zan tsawace shi, in nace in yi wannan to kuje yana da girma gare ni kenan. Abinda muka cewa muna roƙon Allah ya ƙara buɗe zukatan shugabanni su fahimci cewa gaskiya ce ake faɗa musu. Sannan mutanen ƙauyuka kuma ku tashi ku yi addu'a, duk da muna cewa an yi nasara. Kun ji shi kuma abin da ya faru nan Kuriya cikin Raba Local Government. Kun ji abin da ya faru ranar Asabar wayuwar garin Lahadi. Ana na ana buki an kwato wasu, ana murna an kwato wasu, ƴan ta'adda sun ka zage sun ka kashe mutum 10 wani abu. Haka sun kai musu kashi-kashi na da gangan. Sannan maganar da nika yi muku jiya wayuwar garin yau, gabacin Sokoto musamman ƙauyukan Isa, 'Yan ta'adda na nan sun raba goron gayyata, suna nan suna tarurruka. Duk da jami'an tsaro suna ƙoƙari, ko muna ba su wasu bayanai waɗanda suna da alaƙa da harkar tsaro wanda bai kamata a bayyana su ba, amma ya kamata kowa ya shiga taitayi ne. Kada ku ɗauka fa an ƙwato wasu, mai girma gwamna ya taho ya ɗan yi buki, an yaɗa, an ce abu ya yi kyau, to ba fa shi kenan ba, an kashe maciji ba a sare bundi ne ba. 'Yan ta'adda na nan gabacin Sokoto da Zamfara, in an koro su gabacin Sokoto suka yi, da Katsina in an koro su gabacin Sokoto suka yi, kuma wallahi zagaye suka yi cikin wannan sati so biyu 'yan ta'adda na hita zagaye. Ga su ana gani da mashushukan su sun hito, jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma ba yadda za su yi. Abinda muka cewa mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka tashi tsaye, ka ruhe idanunka, duk wani abu da ka sani Sokoto ka aje shi, ka huskanci harkar tsaro ita a gabanka. Kuma wallahi in ka yi wannan Allah zai taimake ka, saboda ka'ida da manzon Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Ashe kun ga maganganun da ake na cewa a ɗauki civilian JTF su tayi su yi yaƙi da 'yan ta'adda, tsakaninku da Allah ana ganin haske ko ba a ganin haske? An ga haske Katsina, an ga haske Zamfara, an ga haske Sokoto, muna roƙon Allah ya ƙarfafa su. To ina maganar cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda? Kusa abin mamaki, yanzu shekaran jiya a ƙaramin ministan tsaro, kowa dai ya san abin da a tsakanin Murtala Bello da ƙaramin ministan tsaro ko? Ba a ga maciji. Yau ƙaramin ministan tsaro in ya san wanda aka yi Murtala Bello shi mutu yau, shi na yi ko bai yi? To abin da ya yi shekaran jiya abu ne wanda ya kamata a yaba mai, kuma muna yaba mai, Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda mi? Saboda yayi abin ƙwarai, yayi magana mai kyau cewa za a tashi tsaye, za a yaƙi 'yan ta'adda, sannan kuma in akwai wanda zai tuba ƙofa buɗe take. Wannan magana muna tare da ita, amma shahid a cikin maganar, tun ranar da yayi maganar in akwai wanda zai tuba ƙofa buɗe take, kun ji wani ɗan ta'adda ya ce gashi zai tuba? To dan shi muka ce muku su Bello Turji ba tuba suka son su yi ba, abin da suka son su yi a haɗa kai da wasu a amsa kuɗi ga gwamnatin tarayya, a yi ka samu raba a ba su. Wannan mun ka ce ba mu yadda ba, a tashi a yaƙe su, Allah zai taimake ku. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.